Gab da manzon Allah zai bar duniya, shi yasa yanzu muna cikin watan da 'yan bid'a suke sheƙe ayarsu. Ina rantse muku da Allah, da annabi zai dawo wallahi sai ya yaki mutanen nan. Billahi allazi manzon Allah ba abun wasa ba ne. Allah bai yi wata halitta a bayan ƙasa da ta darajar annabi Muhammadu ba. Wallahi tallahi ba a yi ta ba. Kuma mu da kuke cewa maƙiya manzon Allah, za mu haɗu da ku a gaban Allah. Mu mun yi imani wannan abin da ake wa annabi su'ul adab, munana ladabi ga manzon Allah da ake a wayannan lokuta, wallahi ba shine ƙaunar manzon Allah ba. Don Allah mutum ya ɗebo carbi mai ƙwaya 1000 ya sa a wuya ya naɗe, in ka gan shi ka ga sabon taɓuwa kawai, majanuni a bayyana kawai, kuma yana tafawa yana murna ne, yana faɗin kalmomi na kiran manzon Allah ba ladabi ba girmamawa. Na rantse muku da Allah, duk shugaban da aka yi ma irin wannan aka zo aka tsaya ƙofar, wallahi sai ya ce raini ne wannan abu. Amma gashi su ne wa manzon Allah irin wannan an zura musu ido, kuma har ma gani ake yi abu ne mai kyau. Annabin rahama ba ka daga murya a inda yake, hayyan wa mayyitan. Innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum. Ko yau ka je masallacin Annabi na Madina kana sauka, to wallahi kiyayi zama kana fira. Annabi na wannan gurin, ya rasu ko yana da rai, dole ne ka kyautata ladabi gare shi. Su'ul adabi ne daga murya ga annabi, balle ka riƙa irin wannan shiga kana rawa, kana ihu, kana kira, kana tsalle, kana kiran sunan ma'aiki. Kai da kanka ka san wannan abu da ake yi ya kamata malamai su fito su yi magana. Shi yasa bid'a bala'i ce, baka iya mata birki. A da iyayenmu da suka wuce in za su yi maulidi, wallahi rana ɗaya suke. Ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal ɗin nan za a yi abinci, in sun zo su yi karatun Qur'ani, a karanta kasidoji na bege su ishiriniya su alburda, a yaba annabi, a yi tarihinsa. Daga 12 ga wata an gama, sai kuma wata shekara. Ba haɗa maza da mata ba wannan. To da yake bid'a bala'inta yana da yawa, yanzu ga ƙirƙire-ƙirƙire nan iri-iri. Ana wannan zagayen da ake yi maza da mata, kai shiga fa ta rashin hankali har da mata yanzu. Kaga wata tayi wata shiga wai da sunan girmama manzon Allah. Annabin rahama ya wuce duk inda ake tsammanin sa. Ba wanda Allah ya tsare darajarsa da mutuncinsa a bayan ƙasa irin Annabi Muhammad. Wallahi babu. Shi kadai ne wanda Allah ya tsare martaba kakanninsa guda 20 duk duniya. Duk annabawan da Allah ya aiko ba wanda yake da nasaba irin ta Annabi Muhammad. Allah ya tsare ta. Kafin a aiko shi, duk wanda ka ga wannan zai auri wannan, ba musulunci amma aure ake, ba a zaman daduro ko zaman banza. A haifi wannan har aka zo aka haifi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi Muhammadu. Kakannin shi guda 20. Ittifakan malaman hadisi da tarihi sun tafi wallahi dukkanin su ba kilafa. Kowa an san matarsa. Muhammadu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dan Hashimu, Hashimu dan Abdul Manafu, Abdul Manafu dan Qusayyu, Qusayyu dan Kilab, Kilabu dan Murra, Murratu dan Ka'abu, Ka'abu dan Lu'ayyu, Lu'ayyu dan Galibu, Galibu dan Fihiru, Fihiru dan Maliku, Maliku dan Nadru, Nadru dan Kinana, Kinanatu dan Khuzaima, Khuzaimatu dan Madraka, Madrakatu dan Ilyasu, Ilyasu dan Mudaru, Mudaru dan Nazaru, Nazaru dan Ma'adu, Ma'adu dan Adnan. Gaya mun wanda annabi ya tsare nasabarsa, Allah ya tsare nasabarsa fiye da manzon Allah. Wallahi malam, mu muka san waye, muka san darajar ma'aiki. Kadiba a shifata alqadi Iyad bi tarifi huquqil Mustafa. Ai ƙasa nan ana karantar da ita. Ba ƙaunar annabi da kiɗa da rawa. Duk duniya idan akwai wata al'umma da ya kamata ta yi alfahari ta nuna isa da annabin da ya bata, babu kamar al'ummar Annabi Muhammad. Amma kadiba malam, idan wannan wata ya kama, in banda haƙurin Ubangiji da fa'i da su'ul adab da ake wa ma'aiki, abin ya ɓaci. Kuma ya kamata malamai su fito su gaya wa mabiyansu gaskiya. Wannan abin da ake yi, manzon Allah ya wuce wasa. Kuma wannan ba shine ƙaunar annabi ba. Can ba inda zaka samu wannan a rubuce. Barnar da ake ba karama bace. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon a gyara waɗannan abubuwa, domin su kan sai sun isa su jawo mana bala'i da matsaloli. Duk malamai sun yi ittifaki an haifi annabi ranar Litinin, shekarar giwa, Ina fata an gane, shekarar giwa ranar Litinin a garin Makka ita ce mahaifarsa, wannan babu kilafa. Amma a wanne wata, nawa ga wata, wannan an yi saɓani. Akwai wanda suka ce 27 ga watan Rajab, akwai wanda suka ce 12 ga watan Rabiul Awwal da wannan ya zo ana hutu, shine abin da yafi shahara. Ba shefi ba wanda zaka tiki ya baka sanadi ya kai ya ce ma ga wata da kuma ran da aka haifa annabi, babu. Dan san da aka haife shi duniya bata san wanda aka haifa ba. Shi yasa ma ya rasa mai shayarwa. Duk matar da ta zo aka ce maraya ne sai ta gudu. Su sun zo ne su samu wani abu na duniya. Duk matar da ta ɗauka tana so dan ta koma ƙauye ta ɗan samu wani abu, to shi ba mai biyan lada. Ashe Allah yana so ya ɗaukaka darajar Halimatu Sa'diyya. Har yau a ƙasar Hausa saboda sanin waye ma'aiki malam, in banda abubuwa, in ka ji mace ana ce mata Halima, sunanta me? An ka ji ana ce mace Sa'adiya ko? Aka ce wannan Sadiya ce, sunanta Halima. Asalin wadda ta shayar da manzon Allah, Halimatu Sa'diya. Da ta ɗau annabi ta kai ita ma ganin albarka, sai da ta riƙe annabi shekara 4. Daga nan ya dawo gurin mahaifiyarsa shekara 2, ita ma Allah ya mata rasuwa. Ya zama maraya ta fuskar uba da uwa, ba uwa ba uba, sallallahu alaihi wasallama. Shekarar Abraha ta ya zo ya rusa Ka'aba, shi yasa ake cewa shekarar giwa. Ko iyayenmu in yanzu ne ana haihuwa yaro da an kai shi asibiti sai a mai certificate of birth, takardar shaida ta haihuwa. Kana zuwa za ka ga ko yanzu ka je local government in ma baka da ita, in dai an riƙe date din akwai abin nan za a yi maka. Amma lokacin annabi ba larabawa ba sa rubutu, ummiyuna ne, ba su iya rubutu da karatu ba. Waye ya san wa aka haifa da zai rubuta wani kwanan watan haihuwar annabi? Ana cikin bakar jahiliya, an ma rasa mai ɗaukar shi, ba a rubutu. Abinda aka sani kawai an haife shi a shekarar giwa. Waye rubuta watan da kwanan watan? Annabi ya ce dai an haife shi a Makka, akwai hadisi. An haife shi ranar Litinin, akwai hadisi. Ina fata an gane. Amma waye ya ce nawa ga wata, wannan wata? To ƴan uwa mu kula da wannan bid'o'i da ake ta kirkirowa suna da matuƙar hatsari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin taimakon Allah ya yaƙi bid'a ya gama da ita, amma duk duniya ta san ran da ya rasu. Domin ran da ya rasu sai da Madina ta yi dumi gaba ɗaya. Shine wanda ya ɗauke da risala ta duniya baki ɗaya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sahabbai sun yi bakin cikin da ba su taɓa yi a rayuwarsu ba. Sun yi bakin ciki da ba su taɓa yi a rayuwarsu ba. Ya mutu ne, kadiba Fathul Bari na Ibn Al-Hafiz ibn Hajar Al-Asqalani, ya mutu ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin nan, shekara ta 11 bayan hijira. Allah ya karɓi ransa. 12 ga watan Rabiul Awwal shine a rubuce a nassi da ya rasu. Amma abin da ya fi shahara maganar haihuwa 12 ga watan Rabiul Awwal ba shine mafi inganci ba, sai dai shine ya fi shahara. To ƴan uwa, Allah ka ba mu iko mu ga girman annabi da gaske. Saboda ma an ka ce kana ganin girman ma'aiki, in dai a fatar baki ne, ai an yi da'awa ce ta baki ba ta da amfani. Allah ka shiryar da mu.